Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Abdullahi Shu'aibu Bichi, barkanmu da shigowa cikin ajin da muke gabatar da darasi akan ainihin web design. Darasi da muka yi a baya can mun yi magana akan ainihin anchor tag, wato wanda mun yi amfani da shi wajen yin amfani da link mu sa adireshi na ainihin wasu sites, kuma ainihin da mun yi clicking gabaki ɗaya wannan adireshin zai taho directly kamar yadda muka saka. So a darasinmu na yau za mu ci gaba, wanda yau za mu yi magana ne akan ainihin images, wato ainihin hotuna. So za mu yi amfani da darasin yau gabaki ɗaya za mu yi magana akan ainihin images. Shi ma image na da nashi tag ɗin. So yanzu bari mu je Atom, mu buɗe Atom ɗinmu kamar yadda kuke gani, ga shi nan ina running nawa. Yana processing, wanda ga project ɗina can, amma wannan ga welcome guide nan ya kawo mun, amma duk zan kukkulle su gabaki ɗaya saboda ina so in ci gaba da darasi na can ne da nake da shi, sai in ƙirƙiri wani sabon darasi na yau. To wannan ga darasi na ɗaya can, wannan second class ga nan. So darasi na huɗu na gani a nan wajen, to yau darasi na biyar kenan. So bari in je file, na je file in creating new, ko in yi control N. So sai in ce control S in saving wannan file ɗin, sai in sa mishi da baƙi, darasi na biyar. In na ga dama wancan karon kun ga sai na je na sa .html, a nan zan iya buɗewa, idan bai bani ba to sai in sa mishi a nan. So bari in ɗinke tsakanin sunayen da ɗinke shi da ainihin underscore. Okay, good. So da na sa .html ɗin, ga ya sa darasi na biyar .html. So a cikin wannan darasi ga nan, yanzu bari in sa ainihin HTML saboda ya bani ainihin bullet point ɗina, ga shi nan ya bani. Kamar yadda na ce, ainihin yau image za mu yi, wato za mu yi image ne. So image kuma hoto. So duk sanda na zo zan bari in shiga body. Idan na shiga body yanzu, misali in zan yi creating tag na ainihin image, idan na sa im, kaga ya kawo min da ainihin image ɗin. So da na yi clicking ɗinsa, ga nan ya kawo min na images ɗin. Alhamdulillah. So a image za mu ga akwai attribute masu muhimmanci a tare da image. Farkon attribute ɗin shine na source. Ga nan after img nan za ku ga an sa source. Wannan source ɗin yana da muhimmancin gaske, saboda shi wannan source ɗin shine za ka saka address ɗin da ainihin inda hoton yake. Address ɗin hotonka inda yake nan za ka sa a matsayin ainihin source ɗinka da za ka yi ainihin amfani da shi. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, alt ɗin nan shine za ka ƙara bayani ne akan wannan hoton. Tana yiwuwa ƙila wajen address ɗin da ka sa akwai kuskure a jikin address ɗin. So idan ka yi running hoton ba zai fito ba. Idan hoton bai fito ya nuna ba, amma shi wancan alt ɗin shi zai kawo maka bayani akan hoton cewa a nan wajen hoto ne aka saka na kaza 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 kaza. To amma tunda hoton bai fito ba, ga bayani dai ya nuna cewa hoto ne a wajen saboda a san mene ne a wajen. Shine amfanin wannan alt ɗin a matsayin ainihin attribute ɗin nan. So idan kana so ka kawo hoto, to abin da ke da muhimmanci yana in son samu ne shine ka taho da hoton ka saka shi a cikin ainihin shi folder da kake amfani da shi, zai fi maka sauƙi, ko kuma ka creating wani folder. So za mu bi ta hanya duk guda biyun da muke. So saboda haka bari in resizing wannan. Idan na ina yake buɗe shi. So a nan wajen bari in maida shi ya koma gefe guda. Nan nake so. So nan ya koma ainihin desktop ɗin.
So ga wani hoto nan da na ce virtual, idan na ɗauko hoton nan zan yi dragging in saka shi. Ina kawo hoton, hoton gabaki ɗaya ya kawo shi ya zo ainihin nan. So a cikin HTML1 ɗina nan na kawo, na yi dragging hoton na saka. So yanzu hotona idan na duba HTML1 ɗin can da na sa, ga nan na Hausa, idan na buɗe darasi na ɗaya, na biyu, na uku, to a nan ne duk abubuwan folder nawa. So hoton nawa bari in ɗauko shi, maimakon in dragging can, bari in ɗauko shi in saka shi a ciki. Yawwa, so ga nan pic one, na sanya shi a cikin nan wajen. So idan na koma can wajen project ɗina, ga shi nan, idan na yi clicking Hausa za ku ga pic one ɗin nan. So wannan desktop ne, bari in kulle shi, ba na buƙata. Ban ma son desktop ɗin a nan yau ya fita. So let me close the desktop. Ga nan pic one, ga shi nan yana cikin nan. To idan yana cikin nan ban da wahala, at any time kawai sunan da ke jiki shi zan ainihin kira da extension ɗin na saka. Saboda haka bari mu buɗe saboda in ci gaba da darasi na. So a nan wajen tunda sunan shi ainihin pic one kawai, to shi sunan zan ambata, same spelling. So pic one da space one dot, sai extension ɗin ainihin hoton PNG. So shi PNG ne. Saboda haka sai in saving, idan na yi saving shikenan. Idan na koma, bari in je wajen browser ta da sunan wannan ɗin darasi na biyar, gashi nan, na double clicking zai buɗe min shi. To kun ga ga hoton, wato hoton Arsenal ne, ashe bindigar Arsenal ga ta nan, ita ce ita muka kira, ita ce ta zo mana cikin ainihin wannan ɗinmu. So idan na ga dama hotunan gabaki ɗaya zan iya saka su a cikin folder, duk hotuna na a cikin folder. Kuma idan ka zo za ka iya kira direct da folder idan ka zo ainihin wannan ɗin. To a nan wajen ɓangaren hoto, ga nan mun kira hotonmu, hotonmu ya zo, shine hoton wannan na Arsenal. So abu na gaba, za mu iya ainihin hoton nan za mu iya ƙara masa wasu abubuwa a cikin hoton, saboda hoton zai iya zama extension ɗin shi. Wannan dai PNG ne, kun ga .png. To za a iya samun JPG a cikin ainihin extension na hotuna. So duk sanda ɗan adam ke nema in ya nemi extension ɗin, in ya double clicking ya je properties a wajen, zai ga extension ɗin ainihin wannan ɗinsa. So ga wani attribute da za mu ƙara a jikin ainihin hoto. To za mu iya zuwa musu da wani attribute da ke ciki. Yanzu after alt ɗin nan, kamar alt ɗin nan, za mu iya sa ainihin "this is Arsenal logo". So idan na yi saving, idan na yi running, ba zan ga wannan "this is Arsenal logo" ba. So bari in je ga nan, idan na yi refreshing, kun ga babu wani rubutu da ya nuna. To amma let's assume a ce a cikin wannan ɗin na yi kuskure wajen pic one ɗin nan, sai na sa 2 21, ka ga ai ba zai nuna min hoton ba. Na yi saving, amma wajen alt ɗin zai mun aiki. So idan na zo nan na yi refreshing, da na yi refreshing kun ga hoton ya ɓace. To amma kun ga rubutun da alt ya ɗauka shine "this is Arsenal logo". So ga Arsenal logo ɗin nan, rubutun ya fito. Wato idan mutum ya yi kuskure a cikin hoton da ya saka ko kuma wani abu, to shi ko hoton ya ƙi zuwa saboda wasu dalilai, to shi alt ɗin nan zai aiki a wajen. Abin da aka rubuta a cikin alt ɗin shi zai fito ya yi displaying, ya nuna wa mutane kamar yadda ya yi mana displaying yanzu. Ina fata ana fahimta. To wannan kenan. So bari mu je mu maida shi yadda yake asalin. So idan muka dawo, maimakon 21 ɗin nan mu cire 2 ɗinmu, mu bar shi yadda yake da space, mu yi saving. Idan muka koma yanzu muka yi refreshing, ga hoton mu ya dawo. So yanzu akwai abubuwan wasu da na gaya muku, na ce akwai wasu daga cikin attribute da za mu ƙara ma ainihin, za mu iya ƙara height da width. So kamar yadda muka samu a cikin source ɗin nan dai, wannan source ɗin, Har da alt a gaba ko? Muka ce alt is equals this, duk suna ƙarƙashin source. So idan na ƙara space yanzu, zan iya zuwa da ainihin height. So ga height nan, idan na danna na yi clicking, height ya bani. Zan iya cewa height ɗin 200. So bayan height, zan iya zuwa da width a gaban height. So na sa width nan, ga nan shi ma in na sa 200. Idan na yi saving, kar ku manta duk abin da kuka yi sai kun yi saving. So idan na koma browser, idan na yi refreshing, so kun ga girman shi da ya koma. Wato na sa mai height 200, da na sa mishi ainihin wannan 200 da 200, ga inda ya koma. Za mu iya canza height ɗin yanzu, za ka iya wasa da shi ka sa height yadda kake so, ka caccanza ainihin height ɗin, ƙila ka ƙara, ka rage, ka yi waye waye da sauransu. Duk za ka ga girman hoton da zai baka saboda idan ka sa height. So zan iya sa height yanzu in koma wajen height har ila yau. Idan na je height sai in canza in ce 300, shi kuma width ɗin sai in ce masa 500. Idan na yi saving, idan na koma in na yi refreshing, kun ga girmansa. Idan kuma ina so ya zama kamar square ne, zan iya cewa 500 by 500 saboda ya zama ainihin square. Idan na yi saving haka, na je na yi refreshing, kun ga 500 by 500. So ya danganta da girman yadda kake so ka sa hoton, size ɗin hotonka da kake so ka saka a wajen, kamar yadda muka gani. Saboda haka kowa daga cikin ku gabaki ɗaya ya gwada na hoton, sannan ya sa abin da ke wannan. So wajen alt ɗin nan za mu iya sa ainihin sunan hoton ko kuma could not load an image da duk wasu bayanai da za mu iya sawa ya nuna cewa ainihin wannan. Wani abu da ke da muhimmanci kuma, sannan za mu iya ɗaura link har ila yau. Za mu iya ɗaura link a tare da ainihin hoto kamar yadda muka zo da shi nan wajen. Yanzu za mu iya sa link saboda idan akan hoto ne kuma in mutum ya yi clicking link ɗin gabaki ɗaya ya tafi inda ake buƙata. Ina fatan an gane me nake nufi. Yanzu wannan hoton na Arsenal, ban dai san ina ne site na Arsenal ba, amma bari mu sa na Google tunda shi address ɗin ya kasance sananne ne, an san address na Google. So yanzu abin da zan yi a na gaba shine zan dawo a jikin wannan hoton nake so shi zan sa wa link. Mun san kuma link da ake sawa, ana sa link ne ta hanyar amfani da mene ne? Da ainihin anchor tag na a ko? So saboda haka yanzu abin da zan yi shine zan buɗe link nan daidai nan. So bari in zo da a ɗina a matsayin na anchor. Ga shi nan a. To shi ƙarshen nan shi zan yanke. Zan yanke ƙarshen na a ɗin, kullewan kenan. Zan yi cutting ɗin shi. Idan na yi cutting ɗin shi sai na zo, bari wannan shi kuma, bari let me hit enter ya zo next line. So idan na zo nan ƙarshen sai in sake shi a nan. Wato in rufe kenan. Na rufe ainihin anchor tag na a ɗina. To za ku ga image ɗin nan yana cikin mene ne? Yana cikin link. So image na cikin link ɗina gabaki ɗaya saboda ga inda na buɗe. To a nan wajen address ɗin nashi, a nan zan iya shine nan ne zan sa ainihin address na mene ne? Na Google. So that in kai clicking wannan image ɗin ya kai ni ainihin Google. So https sai in sa Google, na ga dama sa www ko kuma sa google.com. Idan na sa google.com ma zai yi, ko www.google.com duk zai yi. So sai in saving. Yanzu bari in connecting system ɗina da network. In connecting ɗin shi da internet so that in na je na yi clicking abin ya zartar min da abin da nake buƙata. So ga shi nan, bari in searching in gani. Ya ga wannan ɗina, ga nan Bichi, sai ya connecting. Yawwa, ya yi connecting. So in na zo nan zan yi refreshing saboda ya ɗaura sabon abin da na ɗaura mishi. Yanzu idan na yi clicking, kun gani ka kawo hannun cursor ɗina kan Arsenal, ya maida shi link, ya maida shi hannu ɗin nan. So ina clicking Arsenal ɗin nan, Ka ga direct ya kai ni Google. Wato a nan idan kana da za ka iya ajiye hoto, a hoton da kake da shi ka ɗaura link da kake so ka ɗaura a jikin wannan hoton, wanda da an yi clicking wannan hoton ya kai ka direct zuwa ainihin wannan site ɗin da kake so ya kai ka site. Yanzu ka ga mu hoton Arsenal ne, da zarar mun yi clicking hoton Arsenal zai ɗauke mu directly sai ya kai mu ina? Hoton Arsenal sai ya kai mu ainihin zuwa Google, saboda mun sa address ne na Google a tare da hoton Arsenal. Za ku ga gashi nan na ainihin muka sa a ɗinmu na anchor, muka sa href is equals to https ga nan google.com, muka rufe, sannan sai image ɗin wanda shine na Arsenal ke ciki. Sai a ƙarshe muka zo muka kulle shi menene shi na anchoring ɗin, wanda shine ainihin a ɗin shine a ƙarshe. So yin haka shine ya ba mu dama na ainihin shigar da ainihin bayanan da muke so mu shigar. Za ka iya sa height da waye a gefe guda saboda abin ya fito. Can da ya ɓoye ba kwa gani, ƙila in na danna nan enter zai iya zuwa a haka. So haka ma duk zai iya displaying abin da kake buƙata. Saboda na yayyanka ne saboda masu karatu su gani, ga yana a fili ƙarara ainihin wannan. Wannan kenan akan darasi akan ainihin picture. So yanzu dai mun gani shi hoto ko image a HTML ana ainihin adding ɗinsa ne ta amfani da ainihin img tag, wato image tag. Duk sanda ɗan adam zai sa hoto, za ka yi amfani da img tag, shine a taƙaice. Na biyu, akwai attribute da ke riƙe da ainihin URL ɗin duk wani site ko path da mutum ke so ya je. Shi wannan yana cikin ƙarƙashin source. So wannan attribute ɗin mai source attribute shi ke riƙe da ainihin URL ko path na ainihin image na hoton da ake so a ce. Shine na biyu da muka yi a darasin nan. Na uku, za mu iya canza ainihin size na image ɗinmu using height da width attributes. So wasu attribute da muka ƙara koya su ne na height da width, wanda za mu yi amfani da su mu ƙara girma na size ɗin ainihin image ɗinmu da muke da su. Na uku, the alt attribute. Mun yi amfani da ainihin alt a matsayin menene? Saboda ainihin zai riƙe mana wani value da zai display idan image ɗin ya ƙi hawa ko an samu matsala a cikin address ɗin da aka saka na URL ɗin, an samu matsala, to in image ɗin ya ƙi hawa, ya ƙi lodawa, to shi wannan alt zai displaying abin da ke tare da shi. Sai muka ce na biyar abin da muka koya shine za mu iya amfani da link, mu ɗaura link a ainihin a image. Wato image zai iya zama link da za ka iya clicking ya kai ka wani site da kake so. Wa'innan su ne a taƙaice abubuwa kusan biyar da muka yi akan image, wanda yana da muhimmanci sai a kula a kiyaye su. Muna da sauran lokaci, bari mu je darasi na gaba. Wannan mun gama da darasin nan, wato na image. So darasi ko kuma files ɗin, bari in riƙa saving ɗinsu da darasin da ake yi, sunan darasin da ake yi, ko ina jin zai fi ainihin wannan. So new file. So bari mu yi saving ɗin shi. So wannan shine tables dot html. Bari in sa musu sunan nasu, zai fi wannan, in kun zo zai fi muku bayani, za su iya fitowa ƙarara a gane cewa ainihin eh wannan abin da ake, in mutum na son na table ne zai je, in na image ne zai je da sauransu. So shi ma wannan yanzu bari mu je HTML, mun buɗe. So sai mu zo body. So idan mutum na so ya ajiye data properly a cikin ainihin web page, to yana da muhimmanci wa'innan datan a ajiye ta ta tsari mai kyau. So daga cikin hanya na tsari mai kyau na ajiye data, kamar yadda muka faɗi a baya can, ana iya ajiye data ta ɓangaren amfani da paragraph, sannan ana iya amfani da ainihin ƙara girman abu shi ma don ya sa tag h1 kenan na tag ya nuna ainihin wannan. So amma wani hanya mai muhimmancin gaske na adana data shine ta amfani da tables. Wato za ka iya amfani da table ka ajiye datan ka da kake buƙata da sauransu. Sannan table da aka gan shi, za a iya zuwa da tag ɗin table. Wato idan ka zo ka ce table, Ga nan kana sa T kawai ya fito mun, da na clicking ɗin shi, ga nan ya ƙirƙirar mun tag ɗina na table. So ƙarƙashin cikin table ɗin nan, a nan ne duk wani abu da zan yi displaying gabaki ɗaya zan iya display ta hanyar amfani da rows. Mun san dama table akwai rows, akwai columns, wato akwai layuka da ke jirkice, akwai layuka da ke tsaye. Rows and columns su ne a cikin ainihin table. So yanzu ga tag nan na table mun buɗe. Sannan ainihin abin da ya rage mana yanzu, sai mu ga yaushe ne ake amfani da ainihin row, yaushe ne ake amfani da column. Wato tag da ake amfani da shi in ana so a yi creating row, wato shi ne ake amfani da tag na tr. So idan na sa T, na sa R, ga nan ya fito mun. In na yi haka, yanzu ya ƙirƙiro mun. Yanzu wannan duk abin da zan zuba a ciki, wannan abin zai kasance mun a row ne na wannan table ɗin. Komai na saka a nan wajen zai je a matsayin row ne na mene? Na wannan table ɗin. Misali, yanzu sai na sa ainihin na sa mango. Kaga mango zai je a row ne, saboda menene? Na sa shi a cikin wannan row na wannan table ɗin. Amma in ina so wani ya shigo cikin column, to a cikin ainihin row ɗin da na saka gabaki ɗaya shine a nan zan iya tr na row ɗin, zan iya kawo column in sa. Shi kuma column shine td, td shine column. Amma yanzu bari mu je wannan na row ɗin in saving, koma can wajen gabaki ɗaya in refreshing. In na yi refreshing daga baya, sai mu ga abin da nake nufi. So ga na HTML Hausa tables. Ok, ban gan shi a nan ba, bari in koma in gani. Darasi tables. So bari mu ga na yi saving. So ban gan shi a cikin wannan ba, so ko na yi running ɗinsa ba zai iya bani ba. To amma bari in yi save as yanzu so that in ga ya shiga. So bari in buɗe folder ɗin da nake so in yi wannan, sai in ce ainihin open. Ko kuma bari in je save as ɗin yadda saboda ya shiga ciki direct kawai. HTML Hausa open. Sai in ce save. So ga ya shigo da shi yanzu. So idan na je yanzu, na je wajen HTML Hausa ɗin, ga nan tables. Idan na yi running, kun ga ya sa mango ɗin can, ga mango ɗin can yana cikin row ne guda ɗaya. Ya zo min da mango ɗina, amma mango na cikin row ne saboda row ɗaya na ƙirƙira kawai. So next, bari mu koma ainihin wajen wannan. To cikin rows ɗin da na sa, to a nan zan iya sa column. Yanzu na ƙirƙiri row ɗin nan, a row ɗin nan yanzu zan iya sa column, shine td. Na mai da shi capital letter. Wato in na ce td, ga nan shine cell kenan, column. Ya ƙirƙira min column ɗaya. Idan na zo na ƙara, ina so in ƙara, sai in ƙara sa td. In na sa td, an gane, zai ƙara min wannan. So ina son column biyu kenan. So yanzu muka duba wannan, bari mu shiga da su daga ciki, shiga da su daga ciki so that abin ya fito clear yadda ake jerawa. Wannan ya ƙara shiga daga ciki. So yanzu za ku ga muna da row ƙwaya ɗaya, amma a cikin row ɗin muna da column guda biyu. Yanzu nan na ce ainihin mango, kamar yadda na ce ɗazu, ce mango, bari in fara da capital M saboda ya zama da kyau. Nan wajen sai na ce ainihin banana. So kun ga yanzu muna da columns guda biyu a cikin row ɗaya kenan. So bari in save. Idan na koma na yi refreshing, so kun gani row guda ɗaya ne, amma columns yanzu na samu guda biyu. So zan iya in ƙara ainihin creating, zan iya ƙara creating wani column ɗin. So in na ce td, So ya bani wani column. So na sami banana, sai na ce cherry, cherry. So kaga a wannan columns ɗin ga abubuwan da muka samu. Row ɗaya ne amma ga columns guda uku. So Control S muka yi saving. Idan muka zo muka yi refreshing, yanzu ya ƙara min wani column. So I have one row and three columns, one, two, three. So idan ina son wani row, I can come here and copy instead of creating, just copy. Copy zuwa ainihin wannan row ɗin. Na yi copying. So still dai cikin table muke, kar a manta. So zan yi pasting. Idan na yi pasting, za mu iya gani. Ok, na yi copying da table na, bari in cire shi. Table ɗaya ne ya kamata. Shi yasa na ce dole a duba da kyau. So ga row na farko ya ƙare, ga row na biyu nan. Shi kuma wannan na tashi yanzu zan iya canza abubuwan da za su shiga ciki. Ce apple, lemon, guava. So yanzu na yi refreshing, kun gani na ƙirƙiri. Yanzu ina da two rows amma kowane three columns. So columns ɗin guda uku ne and rows guda biyu. So abin da zai fara fito mana ƙarara shine idan mun je properties na table gabaki ɗaya, shine mene? Mu adding ainihin border. Muka sa border da za ta zo ta kewaye ko ina, to a lokacin ainihin za ka tadda abin zai fito mana ƙarara. So yanzu sannan wajen border ɗin, abin da zai fi tasiri a haka, za ka ga bai kama da table ba, amma ba wani, tunda ba wani border. Amma da za mu yi amfani da CSS, za mu iya adding border a jikin table ɗin da wasu abubuwa da za su sanya ainihin border ya ƙara fitowa da kyau, ya ba mu abin da muke buƙata ƙwarai da gaske. So CSS wannan dama shi yana dealing da style ne, amma za mu iya ɗan gwadawa, duk da yake ba mu zo cikin CSS ɗin ba, amma za mu iya ɗan yi dabara mu jeho wani CSS ɗin ku gani, so that ku ga me nake nufi da zancen da zan ainihin wannan. So CSS idan zan gabatar, a head zan je, can kan head ɗin table da nake da shi. So idan na je head na table, wanda a head ɗin gashi nan nake da title, wane ne wane ne a head ɗin. To bari in zo daga nan a cikin head ɗina. So tag ɗin da zan je shine style. So duk sanda za ka fitar da CSS, a cikin style kake zuwa da shi. So style shine style ɗin. Yanzu na sa ainihin table, na sa table. So bayan table ɗin, next abin da nake so shine ina son th, na kawo shi, table head kenan. So na kawo table head ɗin, comma. Sannan wani abu har ila da nake so, ina son ainihin td. So ga td ɗina na kawo. So the next thing, zan buɗe curly braces. So cikin curly braces ɗin nan, a nan zan saka abubuwan da nake so in saka. Number one, ina son border. So border ɗin da nake so ga ta nan. So ya border nake so? Ina son 1 pixels, shine 1 px, 1 pixels, kuma ya zama ainihin solid, ya zama solid, kuma ya zama black, solid ya zama black. Sannan in ka gama bayani kakan rufe da ainihin quotation mark. Sannan na biyu, abin da nake so shine ina son border a jikin CSS ne. Duk za mu zo mu yi su ɗai-ɗai ɗai. Dash collapse, muna son collapse. Shi kuma abin da muke so shine collapse. Mun kawo collapse ɗin. So sai mu saving, Control S, mu saving, sai mu koma wajen file ɗinmu. So da na refreshing, kun ga ya kawo min border na a jikin table ɗina ya saka min. So sanda muka zo muka yi CSS layi da layi, ɗai ɗai da ma'anan kowanne da abin da za ka property na CSS da ake sawa da komai gabaki ɗaya, a lokacin ainihin za ku ga abin ƙarara.
Types of ainihin CSS kala ukun nan da za mu iya gani, wanda za mu iya ganin external, wanda ake external a page daban a ajiye shi. Za mu ga na internal da za mu gani, kuma da inline wanda za a yi a layi da layi ainihin wannan. Kamar yanzu wannan da muka zartar ɗin nan, internal muka yi amfani da shi, saboda a cikin the same page yake da ainihin inda muke rubuta HTML. HTML ɗinmu da ainihin CSS yanzu mun sa su a page ɗaya. Wannan shine internal. Shi external za mu tsara page ne a nan, mu zubo CSS ɗinmu duka a wajen, amma sai mu kira shi ya rinƙa shiga cikin ainihin rubutun da muke na HTML. To wannan kun ga kenan, a nan za ka iya sa kala, za ka iya sa wane ne. Can da muka sa black, za mu iya canza ainihin black. Misali, idan muka koma wajen nan da muka ce black, za mu iya canza kala, ƙila solid, mu ce red, mu sa ja kenan. To idan muka yi saving, idan muka koma muka yi refreshing, so kun gani border da ya zo sai ya zo min red. Idan na sa kala green, border zai koma kala green. So in na ga dama yanzu cikin table ɗin nan, maimakon su mango su waye, zan iya sa hotuna. Cell na farko zan iya sa hoto, na biyu in sa hoto, na uku in sa hoto, na huɗu in sa hoto. In ina tallan kayayyaki, zan iya designing ɗin su in sa su a cikin page, a cikin table, kowanne ɗaya bayan ɗaya. Saboda haka na ga ainihin minti 31 yayi, bari mu yanke wannan a nan wajen. Insha Allah sai mu ƙara a gaba, so that ya zamana cewa ainihin za mu iya samun shi table. In kai za ka yi ainihin column span da row span, shine kai spanning column ɗinka, ka ƙara girman column ɗinka, da row shi ma kai spanning row ɗinka gabaki ɗaya. Sai mu ba da size da za a yi wannan a cikin darasi na gaba. Okay, in ka ce column span ya ƙara girmansa ƙila ya insha Allah. Okay. Sai kun ga ainihin bidiyo na gaba kenan, wanda yanzun nan na gama wannan, shi ma za a yi shi. Allah ya sa mu dace.